In an masa rana mantuwa ba za ya yo ba. Na aminta da ke Humaira, yarda za na riƙe ki amana.
Na aminta da kai Nura, yarda za na riƙe ka amana.
Wai ita wannan Zainab, ita wannan kuka zaman me take yi a nan? Ba an sake ta ba?
Kila ta zauna ne don ta dinga kissa da kisisina ko zai ji tausayinta ya mai da ita.
Haka ɗaya tukunna, wasu ki nawa ya mata ne?
Ina ji saki biyu ya yi mata.
Ba Zainab. Ban wannan cin amana da ta masa ya mata saki biyu, ƙarshen saki uku zai mata, ba zai mata saki biyu ba Allah.
Ina ji kafin in fito aka yi ɗayan, kila da na fito na ji guda biyu.
Kin ga ai kenan dai an huta dai. Da fitan aje a ci gabza a gida.
Kin san me inna? Wallahi mai buroda bai taɓa burge ni ba irin wannan yau, irin wannan lokacin. Saboda ya bala'in burge ni mai buroda. Kin san rashin mutuncin da matan nan ta yi min? Har da mun gorin gidan miji?
Kai? To ai gara ke. Yau mijin ke za ki iya koma gidan mijinki. Ita kuma fa sai dai a je a yi ta zawarci ana ta bibiyar maza da aka saba.
Inna, kin san har ƙarfe nawa ta kai? Tana kan laptop? Har 12n dare tana kan laptop tana danne-danne wai tana aikin ofis. Tana jin kafa ya ɗauke. Kawai sai ta ɗauko wayanta ta fara kus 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 da kwaratanta. Ta ɗauka bana jinta. Ina jinta. Tana ta waya da kwaratanta. Ina jin. Yawwa. Eh, ya farfaɗo ne?
An taɓa masa gwajin hawan jini ne?
A mai buroda bai da hawan jini. Bai taɓa hawan jini ba mai buroda. Sai dai in dalilin wannan matsiyaciyar ce ta ya samo hawan jini, amma mai buroda na wallahi bai da hawan jini.
Ga wannan takardar. Na magunguna ne da allurai, za ku je famasi za ku karɓo yanzu za a masa amfani da shi.
To. To kamar kuɗin nawa zai kai ɗin nan?
Ina ban sani ba, in ku je famasi ai za a faɗa muku.
To shi kenan.
A hanzari a kama na za mu yi amfani da shi.
Ba matsala, kai ki damu, za a siyo su. Za a siyo su insha Allah.
To gaskiya Zainab da yake saboda ni dai na manta jakata a gida. Wani irin shashanci ne wannan Zainab kike dariya, ana magana magani kina magana dariya.
Inna, har ruɗin naki ya kai ki manta jakar taki akan kafarki?
Wannan ai karamar ce, kuɗin a daidaita sahu ne a ciki 200. Shine kawai a ciki. Babbar jakar na manta ta a gida.
To wallahi ni dai inna kin ganni ban da ko asi, ban da ko kwandala inda kika ganni nan.
Ba an sai da motarsa ba, na ragowar kuɗin sa.
To ba kawu aka ba kuɗin ba?
Ana sa ba dai da su ya tafi Legas ba.
To, ai kuwa wallahi inna sai dai mu je mu ci bashi. Idan muka je muka ci bashi zuwa daga baya a mayar masu.
Wani irin bashi za a ci? Yanzu abin da ya fi kawai ki ɗauki waya ki kira shi.
Kin ga.
Ya turo mana kuɗin.
Kin ga inna, kin ga wayan nan da kika gani kwandala babu a ciki. Ko na flashin ban da shi a ciki.
To ai shikenan sai a bar shi ya kwana tunda dai ya samu ma bacci. Yanzu a bar shi ya kwana, da safen ya so sai a je a san yadda za a yi dabarar maganin.
Kawo takardar karɓar magani.
Kuma kya abin nan kuma duk da wannan abin da ya miki ma har za ki karɓa? Allah sarki, baki ji haushi ba?
Duk wannan abin da kike yi ba shi zai sa mai buroda ya mai da ke ba, irin cin mutuncin da kika mai da cin zarafin da kika mai. Wallahi ba shi zai sa ya mai da ke ba. Wallahi tallahi ke da shi hayata hayata, ina dai gaya maki.
Ke.
Hajiya, kuɗin ki 65,000.
Ta yaya kai 65,000? Naga kaman tablet ne guda guda biyu sai kuma allura guda ɗaya.
To ai Hajiya, ai kaya sun yi sauƙi ma. Kin san magungunan ƙashi tsada suke da shi.
To babu yanda za a yi a samu rage?
Akwai yadda za a yi, in kuɗin ku bai kai ba ana iya baki kati ɗaya, amma allura fa dole a saka.
To lissafa magani.
Ok. 45,000, 45,000 naira.
To shikenan, amma dai transfer zan yi maka.
A ba damuwa.
To ba na kan
Ga account ɗin nan a rubuce.
Ai nan.
Ok, sun cire shi ne.
Eh, sun cire.
Bari in rubuta miki shi.
Kira kawai, kira.
Okay. 81 33 30.
To, za ki kwana a nan ɗin ko?
Inna, ta ya zan kwana a nan? Ai jinyan namiji sai namiji. Ai shi yasa kika ga na kira Umar na ce ya zo ya kula da shi.
A'a to.
Ni ina zan iya kwana a nan?
To in dai ba za ki kwana a nan ba, ni ma kin ga ba kwana zan yi ba. Don haka ki tashi mu tafi kan mu rasa abin hawa.
Inna, ai mun ma rasa, tunda yanzu kin ga wajen 12 na dare fa.
To duk da haka dai mu tashi, to ko mai kafa biyu ne sai mu nema mu tafi ko?
A'a, kin ga. Bari in kira Mansur ya zo ya kai mu gida.
Wani Mansur ɗin shi kuka shirya?
Mansur dai da kika sani mana.
Kin ga ke Zainab? Wallahi kike yayi wannan mayaudarin. Kin ga ba haihuwa kika yi ba. Kar ki je fa a koma yar gidan jiya. Ki kiyaye kanki wallahi.
Kin ga inna. Tunda kika ga mai buroda ya saki matar shi, wallahi yanzu kin ga duk wata ɗawainiyar shi a kaina za ta dawo. Ni kuma wallahi ba zan iya wahala ba, gara in koma gidan mijina. Ba zan iya ba.
To tunda haka ne to tashi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
In na ga maganin an kawo.
To nawa aka siyo?
Babu tsada.
To madalla, Allah shi albarka, wuce sai ki kai mata. Ke ma yanzu zaki tafi ne?
A'a, a nan zan kwana.
To ki kwana ki me? Ki bar nurse ɗin nan tunda Umar ɗin nan sun zo su zo su kula da mai buroda. Ki kwana ki mai me?
Naci dan ban kutu.
Kigen naci.
Allah ya sawaka.
Haba.
Umar. Umar.
Bismillah.
Ba na so.
Na san kana fushi da ni, amma da kai haƙuri ka sha, kana da buƙatar.
Me na faɗa miki? Na ce ba na son gane ganin fuskanki a kusa da ni. Ko ana dole ne? Kin ga, na riga na datse igiyar aurenmu. So, ki fita kawai ki bani waje dan Allah.
Kai haƙuri, na san ka riga ka datse igiyar auren mu kuma ba dole ba ne. Na tsaya ne saboda na san zaka tashi a irin wannan hali.
Babu wata sauran alaƙa tsakaninmu. So kar ki sake damuwa da rashin lafiyata. Ki je ki samu mutumin da yake gabanki.
Haka ne, ba komai tsakaninmu, amma ka sani idan na bar nan gurin ba za ka ƙara gani na ba. Allah ya ƙara lafiya.
Ba na son addu'ar ki. Ki riƙe kayanki. In kuma ta silar addu'ar ki ne zan samu sauƙi, to gwaran dawwama a haka.
Nura, sanar da kama ta kai.
Ta ma wuce haka. Aisha, ba na son ki. Ba na son duk wani abu da zai zo daga gare ki. Ke ɗin gurbatacciyar mace ce wanda bata san komai ba sai dai son kanta. Kuma ki sani, duk ranar da kika bayyana fuskar ki a nan wajen, sai na miki abin da ba za ki taɓa iya mantawa da shi ba. Ciya amana kawai. Kai, ka tashi mana! Umar! Umar! Ba ni ruwan sha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halima.
Na'am. Yaya?
Haba, ina ta sallama na ji ki au. Ki ce ma bacci kike yi
Ba bacci nake ba yaya. Wala dan shingida nayi. San da zuwa.
To ai da sai ko da yake na zauna ma ina jira dan nafe ne yake jira na a waje, inda 200 nan ba ni ba da canji.
Yaya kenan, yau dai ba jakar aka manto ba, canji ne babu.
Ke ma ta Zainab din zaki mun?
A'a. Yanzu kin sa abin da za a yi, bari in ɗauki mayafi na kawai sai wuce da mu.
To shikenan, sai mu tafi da shi ko?
Ga mayafi na.
To shikenan to.
Bismillahi.
Gaskiya yana da buƙatar a yi masa digital x-ray. Ba za mu ci gaba da yi masa gashi ba har sai an yi haka.
Yanzu doctor, har faɗuwan da mijina ya yi ya kai a ce sai an yi masa wannan abu?
A kasancewar faɗuwar da kika ce yayi ba sosai ba ne faɗuwar, ba wani matsala ba ne babba. Kawai dai abin dubawan shine yadda kika ce kwana 2 yakan jima akan wheelchair ba tare da ya kwanta ba, wani lokacin har yakan yi bacci a kai. Ina ganin wannan shine dalili da yasa dole sai mun yi masa x-ray kafin mu ci gaba da yi masa gashi gaskiya.
To amma me yasa zuciyar shi ta hau?
Ya saka tunani sosai a zuciyarsa kuma baya samun hutu ko bacci. Ina ganin wannan dalili ya jawo jininsa ya hau sosai gaskiya. Jiya mun yi magana da nas, ta kira ni, mun yi magana na ce ta yi masa allura kuma a bashi magani. Ina fatan dai ta yi ko?
Eh, ta zo ai.
To masha Allah. Amma me yasa na ga hankalinki ya tashi sosai har ya fi na farko? Kar ki damu. Akwai wani spine doctor da muka haɗu da shi a wani seminar da na tafi a Abuja. Mun zo na mun yi discussing. Mun tattauna da yawa kuma akwai possibility insha Allah Nura zai samu sauƙi da yardan Allah.
Mun gode sa, dama ina da namban ka, so idan har bukatun hakan ta kasance za mu kira ka.
To ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, zan je na duba shi. Idan na duba shi akwai magungunan da za a karɓa mishi insha Allah. In ya so sai ki biyo da ko ki karɓa ko?
A ba mu su kawo tunda su suna nan, yanzu zan je gida ne in shirya.
Oh, to ba problem.
Thank you, sir.
Ba damuwa.
To ya
An samu wayan Musan ku?
Ai ni tun da asuba nake ta kiran wayarsa, wallahi ban same shi ba.
Wallahi na san Arina. Na rasa tsotsayin da ya sa Nura ya ɗauki maƙudan kuɗi ya baya kawo Musa.
Ke ma kin san Musa yadda yake da kuɗi. Idan ya so abu kamar yadda ɗaya so fitowa waje.
Allah dai ya sa ba kuɗin ya je kasowa a Lagos ɗin ba.
A'a to, ni ma kaina fa Halima ina fa jin jikina yana bani cewa fa ba fa Lagos ɗin nan ya je ba.
Me yasa kika ce haka? Duk ba layin kuɗi ba yaya.
A ba dai ta magana kuɗi ba. In dai magana kuɗi ne Musa baya tare da kowa.
Yanzu ba dan Allah ya sa Aisha ta biyo ku asibitin nan ba. Da wani kuɗin za a siyi magunguna?
To Halima, an bashe kenan sai mu gode wa Allah ba tunda Allah ne ya kawo ta. Ko? Sai a gode wa Allah tunda Allah haka.
Haka ne. Aisha.
Sani na kwana.
Lafiya na.
Ya lau Aisha. Har za ki tafi gida?
Eh, ina son je yi wanka.
Kuma za ki kwashi kaya ko?
A'a. Ba ya Binta, bai kamata ki ce haka ba.
To ai kaga ba ta da alaka da gidan ne yanzu. Ta ce wanka za ta je ta yi. Kun ba sai ta kwashi kayanta ba kuma ta tafi tunda ba ta da alaka da gidan kuma.
Dan Allah ya Binta, ki dinga riƙe girma. Yarinyar nan fa yanzu ba surukar mu bace, amma ta iya tsayawa ta gaishe mu. Gaskiya bai kamata a ci mata fuska ba wallahi.
Haba Halima, ni fa na fuskance ki fa tsoron yarinyar nan, kamar tsoron yarinyar nan ma kike ji. In ba tsoron ta kike ji ba, irin abin da ta yi wa Nura, ita ce fa silarsa fa zuwa wannan asibitin fa Halima. Ko kin manta?
To koma dai menene yaya, tunda igiyar aure bata kare ba. Bai kamata mu dinga tsaurarawa ba, kuma dai nan gaba idan Allah ya daidaita abu, mu ne fa za mu ji kunya.
Saki uku? To ni ban ga ta inda Allah zai daidaita wannan saki uku ba.
Umma, ba fa saki uku na yi mata ba fa.
Ha? Ya za ka ce ba saki uku kai ba? Zainab ɗin ƙarya za ta yi maka? Eh? Saki uku kai mata mana. Iya?
Tunda ya ce ba ukun ya mata ba, ai shi kenan.
A to ya yi sakin a rashin hankali ya ko kuma bai san abin da yake bai saki uku.
Inna, ko giyar wake na sha ba zan yi saki uku ba. Inna fa na san hukuncin saki a musulunci.
Sai a bincika a gani, a kaina za ka huta haushin? Na ga dai wacce ma aka yi saboda ita, wacce aka ɓata wa ran ma bata ji komai ba. Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta.
Ha?
Ba na son na sake cutuwa da kayan haram.
Sannu.
Awa, sannun ku dai, sannun ku ma.
Sannu yawwa.
Lafiya ƙalau. Yawwa. Ya mai jiki?
Sashi alamar ma ya warware.
To masha Allah. A Nura, ya jikin naka, ya kake jin jikin naka?
Ba na jin komai, doctor. Zan iya tafiya gida ma yanzu.
Kar ka yi garaje Nura, ka bar shi ya aikin shi.
Umma, ba na son zama a asibitin da ne gaba ɗaya.
A kaga ba damuwa. Mun yi magana da madam ɗinka. Ta ce dama na faɗa mata za a yi maka x-ray. Ta ce to ko da zo ba ta nan, akwai wani kawunka da zai zo. Ko?
Doctor.
Na'am.
Daga yanzu duk maganar da za ka yi da ni za ka ringa magana kai tsaye. Please.
To ai na ga duk matsalolin da ya shafe ka da ita muke magana ko?
And so what? Ita ce mara lafiyan ko ni? Kaga idan dole ne sai ka yi magana da ita, to gaskiya ni zan canza asibiti.
Haba Nura. Dan ka saki matarka kuma shikenan sai ka sauke fushinka akan kowa?
Saki.
Saki.
Babu komai likita. Wannan matsalar cikin gida ce.
To shikenan. Mama, abinda za a yi ga wannan takardar x-ray din ne da za a je a yi na test na x-ray. Idan aka yi masa, idan aka dawo da shi, sai a kawo min takardar in ga x-ray din na duba na ga menene matsalarsa. Idan ma babu wata matsala, ina ganin za mu sallame shi sai ya koma gida.
Shikenan likita, insha Allah za a yi.
To ya yi kyau. To Allah ya ƙara lafiya ko?
Amin ya Allah. Nura. Nura. Akwai kuɗi a gurinka?
Kuɗin yana wajen kawo Musa. A kira shi kawai ya zo ya biya mana ni.
Eh, idan
A'a. Ina Aishar kuma ta yi?
Ranka ya daɗe, ai yanzu ban ƙaraso ba.
Har yanzu? Na yi mamakin rashin zuwanta da wuri, kuma na kira wayarta ba a ɗaga ba.
To, ranka daɗe, ai ka san abu da ka da mai jinya. A tayar, a kwantar, lokacin ba da magani a bayar, in abu ne na kaiwa ban ɗaki a kai, a canza sutura, ɗawainiya ga shi nan kala-kala. Dole ne ya sa gaɓoɓinta su saki, dole ta zama ta gaji, bacci i mata yawa, da ƙyar ma za ta iya zuwa gurin aiki. Shi yasa take zuwa a makare.
Babu mamaki, don jiya ta kai wajen rabin dare tana aiki, aikin da muka tura mata.
Yallaɓai, wani aiki ne wannan?
Aikin dai da ka kusa ja mana asara shine ta silar Aisha dai muka shiga sahun wanda za a ba kwangila.
Alhamdulillah.
An yi approving. Kuma wani abun mamaki, za su zo. Idan suka tashi zuwa da kuɗin gaba ɗaya za su zo a yi komai a gama a lokaci ɗaya.
Ka ce yallaɓai za mu yi washe-washe kenan, za a wataya a ji daɗi.
Ai wato Aisha tana da kaso mai tsoka, kusan kaso 50, saboda ita ce sila na samun wannan contract. Saboda haka Jafar, a je a gyara ko ina kafin su ƙaraso. Eh, insha Allah. Madalla, Allah ya ba mu sa'a. Bari in gama ni ma.
Ka ci gaba da zama ana raina mana hankali, malam. Kai ka zaɓi nan kana ne kana so ka zama boturami, zo nan da Allah, ka zo nan ofis, akwai zancen da nake gaya ma.
Anti?
Kin ga, za ki shiga da akwati ciki, daga nan ki zo ki ci gaba da tuyan wannan abin, ina zuwa.
Ya sake ki ko?
Saki kuma? Shi ya Nura ne ya sake ki?
Na san za a yi haka. Tunda har danginsa suka kafa miki ƙahon zuƙa. Na san tafiyan ba zai yi nisa ba.
Umma, wai ashe kin san Nura zargi na yake da Alhaji?
Zai zarge ki kam, Aisha. Ba ma shi kaɗai ba. Mutane da dama na zargin ku. Idan da za ki bincika wurin aikinku, su ma zargin ku suke yi.
Umma, kina so ki ce kuma kuna zargi na?
Aisha, uwa ba ta zargin abin da ta haifa. Na yadda da tarbiyyanki, Aisha. Kawai so nake ki san cewa mutane da dama suna zargin ku.
Shiga, wallahi ba zan sake fita ba.
Aikin naki kuma fa?
Kawai Umma, zan nemi wani, amma ba zan iya juran mutane suna mun kallon zargi ba.
Aisha, idan kika ajiye aiki, wake da riba tsakanin ke da Nura? Ki sani fa, a lokacin da mutane ke zargin ka akan abin da baka aikata ba, ƙoƙari kake ka ƙaryata zargin su, amma ba ka ba su tabbacin abin da suke zargi ba.
Amma Umma, ba zan iya ƙaryata zargin su a kaina.
Kenan ashe da gaske ne zargin nasu. Me yasa ba ki ɗaga ba?
Ina ga baƙin ne suka ƙara so saboda yau za mu yi mitin a ofis.
Ki tashi ki wanke fuskanki, ki tafi wurin aiki don ba zan yadda ki zauna a gida ba. Dole ki ci gaba da aiki.
Umma, kawai ije aikin zan yi.
Aisha, Nuratu ce da kawai a gabana. Yanzu kun zama ku biyu. Allah gata na, ke ce dogaranmu. Idan kika ajiye aiki, so kike in koma yin bara?
Umma, sai in nemi wani.
Saboda kin fi kowa sa'a, ki ajiye aiki yau gobe ki ɗauka, to bari ki ji. Yanda Nura ya butulce miki, ba zan yadda ki zauna baƙin ciki ya kashe ki ba.
Amma Umma.
Dakata. Ya zarge ki akan abin da bai da tabbaci akan shi. Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Bi iznillahi ta'ala, yanda ya sake ki, wata ran sai ya da ya durƙusa a gabanki yana kuka. Shine abin tausayi. Halin da yake ciki, banda uwa da mata, ba wacce za ta iya ɗaukan ɗawainiyan shi. Amma ke kuwa ko yau iddan ki ya cika, za ki iya ɗaura aure.
Assalamu alaikum sir. Ba na kusa da wayan ne shi yasa. Muryana mura kawai nake. Sun zo? To shikenan, gani nan zuwa. Okay sir.
Allah sarki Alhaji. Antu Umaira, ki kalli yadda ya damu da ke sosai. A wayan ma har ya gane yanayin da kike ciki.
Kin ga, ki je ki ƙarasa wainan fulawan da na sa kiki. Dole ki ji zafi. An zalunce ki akan abin da baki aikata ba. Allah mai saurin sakawa bawan shi ne idan har ya yi haƙuri. Don haka ki tashi ki wanke fuskarki, ki tafi wurin aiki. Kin ji, dan na san baki karya ba, ki je ki karya.
To, na gode.
Kan me za ka ce mu tafi gida bayan ga abin da likita ya ce?
Umma, ba mu da kuɗin magani, balle na x-ray ko na gashi. Me za mu zauna ne a asibiti?
To tun da dai Allah ya sa likitocin nan sun san ka, ai sai a je gurin su in ya so a roƙa alfarma ko kafin Musa ya zo. A biya su kuɗin su.
Inna, ki daina lissafin kuɗin da yake wajen kawo. Za mu tafi gida, amma kusa ya albashi, idan aka yi albashin na dawo a mini gashi.
Amma idan kawo Musa cinye kuɗin nan yayi, zai ga fishi na.
Ba fa zai cinye kuɗin nan ba. Ai ya san aikin da za a yi da kuɗin. Ya cinye kuɗi kuwa?
Kaga daɗin Aisha kenan. Da ba kai saurin yanke hukunci ba, da yanzu ba mu shiga wannan halin ba.
Umar, ka kawo daidaita sahu?
Eh, na samu. Gashi nan yana waje wajen ƙofar shigowa.
Ni fa na rasa yanzu ina Zainab ta yi ne. Ta kawo abinci ba ta kawo ba. Gashi lokaci mu yunwa muke ji. Ba dan ma gida za a je ba? Da ya kenan?
Wallahi inna, ni kaina ciki na har zafi zafi yake mun saboda yunwa wallahi.
Umar, zo ka tura shi mu tafi.
Wuce ka je ka tura shi. Bari a ɗauki maganin ko?
A'a, ku bar shi kawai a wajen, bana buƙatar duk wani abu da ke da alaƙa da.
To shikenan, sai a bashi, in ya so sa ba in suka zo suka gani sa ba sa yi sadaka da shi, sa ba wani sadaka.
Kinga, na riga na faɗa miki. Na saka amarya na a gidan nan. Kawai abin da nake buƙata da ke shine ki yi haƙuri, nan da wata 1 sai ki tare.
Gaskiya ni ba zan yadda ba. Gaskiya ni ba zan iya ba. Gaskiya ka san meye, Mansur, kawai ka je ka kama min haya ko da mai ɗaki biyu ne in tare. Dan ni gaskiya ba na son in wuce gobe ba a mai da auren nan ba. Haba.
To amma Zainab, kin san yadda haya yake wahala a garin nan fa. Yanzu da zaran sun fuskanci cewa ina nema da sauri, sai kiga sun cika kuɗi.
Kaga, ka je ka gaya wa matarka, ka ce mata uwar gidanka za ta dawo gidan nan ta kwashe kayanta ta bar min ɗakina. Shine kawai magana.
Zainab, Zainab, rigima. Wato ke dai har yanzu miki bar rigiman nan ba ko?
Kaga, kakka ga fa na kira ka fa, ka ɗauka ko kana ka yi tunanin ko na rasa yadda zan yi ne, a'a. Ni kawai bana son a dinga ƙirga min aure. Dan ni ka san ba zan taɓa manta wannan auren cin amanan da kai ba.
To, Zainab, ai laifinki ne ai. Kin ga idan da kin yi haƙuri, da yanzu ke ce a cikin gidan, ita kuma amarya a kama mata gidan haya. Amma kika ƙi haƙuri, kika ƙeƙe ta ƙasa, kika ta rashin mutunci.
Gaskiya ni wallahi ni dai gaskiya bana son wallahi in daɗe a nan, wallahi ni gaskiya baby na gaji.
Shi zaman duniya kan ne, zo mu zauna, zo mu saba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannan ku da zuwa gida.
My brother, ya jiki?
Wanda ya yi wa wuta ya saba. Dai ruwan sama na zubowa, tsirrai ba sa ki su
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Aisha, ban san halin da kike ciki ba kenan, da ba zan matsa miki sai kin fito ba.
A'a sa, ai gara da na fito. Gashi na ɗan samu sauƙin abin da ke damuna a raina. Ya taimake ni sosai.
Amma gaskiya Nura bai kyauta ba. Kuma ya tabbata butulu. Kuma ina mishi albishir da ba zai taɓa samun mace kamar ki.
Na gode sa.
Ki kwantar da hankalinki. Don ba na so kowa ya san halin da kike ciki tsakaninki da Nura a wannan kamfanin. Domin rasa Nura a rayuwarki ba wai rasa rayuwarki ba ne.
Haka ne sa.
A lokacin da kake tunanin komai ya ƙare maka, sai ka mai da lamarinka ga Allah. Shi kuma Allah ya isar maka. Jarrabawa ce ya jarraba ka, kuma ka ci wannan jarrabawar.
Insha Allah sa.
Kuma ina so ki san a lokacin da wani zai ƙi ka, wani a lokacin zai so ka. Don haka shawarar da zan baki kawai a nan, ki ci gaba da rayuwarki, ki inganta rayuwarki, ki yi ibada, ki so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata damuwa ki cire ta a ranki. Allah zai baki mafita.
Insha Allah sa. Kalamanka sun ƙara min ƙarfin gwiwa kuma zan yi ƙoƙarin inganta gobe na.
Malam Jafar, ya za a yi ka shigo kai tsaye ba sallama?
Wa, na shafa ne. Za mu nan gaya maka bakin sun ƙaraso.
To shikenan, a kai su conference hall, muna zuwa.
To lafiya.
Ki gyara fuskarki, ki cire wata damuwa a zuciyarki. Ba na so kowa ya fahimci halin da kike ciki, please.
Insha Allah sa.
Wanda ya saida ya yi mugunta, wanda ya yi riko da Allah a rayuwa ta za ya huta. Riƙon amana sai ɗan halali, butulu kuwa ba zai iya ba.
Ke yanzu har kin manta da abin da ya faru. Da ki tsaya ki taimaki ɗan uwanki shine kika nemi koma gidan mijinki, gidan Mansur.
Umma, ni fa ba ni na nemi Mansur ɗin nan ba fa, shi yake bibiya ta fa.
Ƙarya kike, Zainab. A tun lokacin da Nura ya samu matsala da matarsa, a lokacin tun lokacin kike cewa zaki koma gidan mijinki. Yanzu zaki ce wani na wai so kike koma gidan mijinki ya ce wani nan gashi?
To inna, idan na koma gidan mijin nawa laifi ne? Da in je in sake wani auren, ba gara in koma gidan tsohon mijina da na san matsalar gidan ba?
Amma Zainab baki da kunya. Dan uwanki uwa ɗaya uba ɗaya, ki kasa tsayawa ki taimake shi. Kenan haushin da kike ji na Aisha ƙarya kike yi. Idan Aishan ce ta ce ba za ta zauna da shi ba, ashe ba za ki ji haushinta ba.
Umma, ni fa gaskiya sai dai ku yi haƙuri fa. Saboda gaba ɗaya mun gama magana da Mansur, mun gama daidaitawa, an ji mama ya ce zai kawo sadakinsa a mai da aure.
Ya isa, ya isa haka, Antizi. Idan saboda kula da ni ne ba ki sanyi shi sake ƙoƙarin komawa gidan Mansur, ba komai. Kar ki damu, za ki iya komawa. Dama ba na buƙatar kowa ya zauna a gidan, zan iya kula da kaina.
Ba mai buroda, ka fahimce ni mana. Me yasa ba za ka fahimce ni ba?
Baki isa ba wallahi, domin ba ke kika haifi kanki ba.
Umma, ki rabu da ita. Wataƙila idan har ta bar gidan shine hankalinta zai kwanta ta yanke wa kanta hukunci. Ki ƙyale ta.
Ba komai. Ga Umar sai kula da kai. Tunda shi ne namiji.
Kai Umar, ka koma batun kasuwanka. Ba na son rayuwanka lalace a wajen kula da ni.
Ba za ka iya ba. Dole ya zauna.
Wallahi yaya, tunda ni ce mahaifiyarsa, ni zan zauna in kula da abina.
To ke kuma ba za ki iya zama da shi ba ko? Dole dai namiji ya zauna da shi.
Nadiya, yawon me kike ta yi tun ɗazu na ga kin kasa zama?
Dan Allah Hafsa, riga min Jabir ba.
Wai me yake tsakaninki da Jabir ne?
Hafsa, ko kin manta ni matan aure ce?
Sanin hakan ne ma yasa na miki wannan tambaya.
Zargi na kike ko me?
Tabbaci nake da shi akan haka.
Kina ji? Mu je ofis mai magana. Nan ba wajen magana ba. Biyo ne.
Hello Kabir. Ni fa Nadiya ta matsa mun. Ban so mutane su fara zargin cewa soya muke. Yauwa ɗan gari, na san shawararka ba ta faɗi a banza. Insha Allah zan jarraba hakan. Thank you, my brother.
Haba Nadiya, ina tunaninki da iliminki suka tafi ne? Me yasa ba za ki tsaya ki tunanin dalilin da yasa Jabir ya shigo rayuwanki lokaci guda ba?
Hafsa, ni fa na gaya miki. Jabir bai taɓa min kalmar soyayya ba, bai taɓa ce min yana sona ba.
Nadiya kenan, ke fa ba yarinya ba ce. Duk alamomin da namiji yake nuna wa mace yana son ta za ki iya ganewa. Tun da kike a wannan kamfanin, kuna wata maganar arziki da Jabir? Ba ki tunanin aikin da ciyaman ya ɗora shi ne dalilin shigowar shi rayuwarki saboda kasancewar ki ke ce akanta?
Tabbas maganan ki gaskiya ne. Saboda akwai saƙon da ya kamata ya tura ma ciyaman. Bai tura mishi ba, sai da ya zo nan ofis muka gyara kafin ya tura mishi.
Kuma babu wata mu'amala ta kuɗi da ta taɓa shiga tsakaninku. Duk da haka ki ƙara bincike kuma ki kula da kyau.
Wallahi rashin zaman mijina a gari ne ya kusa ya halaka ni. Kin ga baya zama a gari kuma baya da lokaci na.
Babu komai, ki nema yafiyar Allah, don haramun ne macen aure ta rinka kallon namijin da ba muharraminta ba. Ballantana kuma ta rinka kallon wani abu nasa da zai rinka burge ta.
To amma kina ganin gama mijina in ya so sai nema yafiyarsa ko ya kika gani?
Tsakaninki da Allah ne, ki nema yafiyarsa da kuma da niyyar ba za ki ƙara aikata irin aiki haka ba.
Shikenan, insha Allah.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne.
Za su kawo abubuwan da zai abun.
Idan kaga an ware ana kuskus ta samu.
Haba sai ba. Ai ku muke jira mu zo mu salala. Saboda na san wannan jakan cika yake da maƙudan kuɗaɗe.
Aisha dai ba ta jin daɗi saboda alhinin jikin Nura shi yake taɓa ta.
Ashe kuma haka ya faru. Nura ya sake ki.
Kai Kamal, a ina ka ji wannan maganar?
Kuma a ina ya ji wannan magana, ina ruwansa da zai zo cikin mutane kana irin wannan magana, bai dace ba.
Ina da source ai. Ni nake da majiya mai tushe mai ƙarfi da dukkan bayanan da za su zo cikin ƙanƙanin lokaci za su same ni. Ni da nake da source? Amma wallahi har ga Allah, har ga Allah, har zuciyata ban ji daɗin sakin nan. Ban ji daɗi ba ko kaɗan. Idan da Allah zai sa mu ido huɗu da shi, wallahi sai na ƙasa ƙasa da shi. Irin wannan cin mutunci?
Bai kamata ka yi wannan magana a kamfani ba.
Kwano sai ba su ne irin matan da suke zuwa su mazajen da suke zuwa su sa wa'annan mata suna ci mana mutunci. Jinsin yana cikin haɗari in har ire-iren su Nura za su ga ci gaba da irin waɗannan ɗabi'u akan mata. Ba shi yasa kullum ake zagin mu ba.
Ya kamata ka tsaya a matsayin ka. Kada shiga abin da bai shafi.
Abin ne ya mun ciwo. Na san cewa akwai saɓani tsakanina da ita, ko ba haka ba, amma hakan bai huce ko kuma ture cewa abin da aka yi mata na ji ɗaci a matsayin 'yar uwata ba. 'Yar uwata ce fa. Jinsin yana cikin tashin hankali a gurin jinsin mata saboda irin wannan halayyar da ɗabi'un da ake. Haba.
Ai na san za a zo gida. Shi ma mijin wani yayi ƙoƙari. Yaushe ne zai zauna a gida wani mace ta dinga wai tana zuwa tana nemo abin da za a ci? Kada dai.
To, Allah ya sauka, kaga yanzu sai su ci gaba da su ƙara shan su ba abu.
Allah dai san.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi wallahi abin da Kamal ya miki ba wai ya miki da niyyar tozartar ni kaina, abin ya taɓa min zuciya, ki yi haƙuri.
Ba komai ba ne. Kawai dai abin da ya fi damuna shine ta yaya Kamal ya san sirri na bayan da ke kaɗai na yi magana.
Wallahi wallahi kin san Allah ban yi maganan nan da Kamal ba. Amma ki yi tunani, tun da Kamal har ya san mutuwa aurenki, to tabbas ko dan sanin wani sirrin ki ba zai mishi wahala ba.
Ba komai. Idan haka ne ya riga ya wuce, ni kuma zan san ya zan yi da shi. Dama ni bai dame ni ba ko da jama'a suna zargina, saboda ni na san halina, duk abin da ake zargina da shi ban aikata ba.
Ki yi haƙuri, insha Allah duk wani abu zai zo ya wuce.
Yawa, na gode, barin karasa gida.
To shikenan, ki yi haƙuri.
Yawa, ba komai.
Ban gane ba Tijjani, yaushe aka yanke wannan hukunci?
To magana gratuity na fa. God. Shi ke na Tijjani, na gode.
Damuwa yanzu ka fara, Nura. Wallahi ban ji daɗin hukuncin da ka yanke ba. Ba tare da bincike ba, ka yi gaggawa.
Umma, dan Allah. Dan Allah kake tuna mini da abin da ya wuce. Na riga na faɗa miki zan iya rayuwa ni kadai. Ya fi min haka. Kyale na haka.
Nura, ina tsoron kar hakkin Aisha ya kama ka. Ka duba jininka yau ta guje ka saboda tsoron wahala. Sai matar da take wahala a kanka ita ce za ka kora ba tare da kuma ka tabbatar da zargin da kake yi ba.
Na haɗa. Umma, na gama haɗa duk wata hujja. Sanda na san abin da ya kamata na sani kafin na yanke hukunci. Aisha maƙaryaciya ce, mayaudariya ce. Musa ce a fuska amma a zuci Fir'auna ce. Ni dan Allah kar ki sake min maganan Aisha. In har kina so ki ga zuciyata cikin kwanciyar hankali, to kar ki sake min maganan Aisha.
Shikenan. Shikenan. Tunda ka ce ka tabbatar. Allah ya shirye ta. Ga abinci nan na kawo maka. Ba abin da kake buƙata?
Babu, na gode.
Nura, ko da in kira Umar ya zo ya kwana da kai? Wallahi ina tsoron in barka kai kaɗai.
Kar ki damu, Umma. Na riga na koya wa kaina zama ni kaɗai. Zan iya.
To, Allah ya baka juren yau da gobe. Bari in je in samu wacce mara mutuncin.
Ki ƙyale ta. Kar ki matsa mata ni. Ba na so ta yanke hukunci saboda gudun wahala. Ki ƙyale ta kawai.
To, ga magungunan ka can da na ebo a asibiti suna falo. Idan ciwon ka ji ya tashi, ka je ka sha.
Umma, dan Allah. Ba na so. Ba zan sake amfani da wannan kayan haram ɗin ba, ba na so.
Shikenan Nura. Na tafi. Allah ya baka lafiya. Kai.
Wai kana nufin ka ce min auren Aisha ya mutu?
Wallahi Alhaji Sidi, tun da abin nan ya kasance, haka na wuni babu hankali a jikina. Duk jikina ya yi sanyi. To amma Nura bai kyauta wa kansa ba. Tun da ya yi ganganci ya sake Aisha, to ya rabu da ita har abada, don ba zai taɓa samun madadinta ba.
To lallai duka in dai haka ne ya cika cikakken butulu.
Gaskiya.
Amma Allah zai mata sakayya.
Sosai.
Insha Allah.
Amin.
Alhaji mai mata biyu. Yanzu ba mamaki ta dubi lokacin dawo ka cin abinci yayi baka dawo ka ci abinci ba. Take so ka koma ka ci abinci. Kaga wannan shine caring kenan.
Ai alkawari na yi. In dai na fito waje Nafisa ta kira ni a waya, to ba zan ɗaga ba. In wata matsala ce ta yi text. Waya ma muka yi da kai ne magana yarinyar nan an samu fa?
Alhaji. Alhaji, in dai auren da kake so ka yi, to ka auri wannan.
Hello, sir. Lafiya kalau. Wallahi ba tunani nake yi ba. Yanzu aka kawo ga abincin nan a kusa da ni. Na gaske nake, ba tunani nake yi ba sa. Goro. Da gaske sa? Sa aikin spinal cord ɗin nan kace zai kai nawa? Hello? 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 Sir?
Humaira, na aminta da ke Humaira, yarda za na riƙe ki amana.
Na aminta da kai Nura, yarda za na riƙe ka amana. In an gano wata za ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Shi zaman duniya kan ne, zo mu zauna zo mu saba. Kyau na alkawari cikawa, wanda ya yi wauta ya saba. Inda ruwan sama na zubowa, tsirrai ba sa ki su fito ba. Ɗana halak in an masa rana, mantuwa ba za ya yo ba.
In an gano wata za ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura. Sarkan zuciya masoya su suke yin mallakarta, saboda sona musun gagautu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai, maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasa, wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, Sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji.
Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya.
Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale: rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman.
Sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe, yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale.
Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba.
A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale: rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe, yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai, maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki.
Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe, yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai, maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering.
Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a A babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna tafe da wani labari mai matuƙar ratsa zuciya wanda aka tsara shi domin ya ƙarfafa gwiwa, ya koyar da haƙuri, kuma ya nuna cewa babu abin da ba zai yiwu ba muddin akwai dogaro ga Allah da jajircewa. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Dutsen Kura, an haifi wani yaro mai suna Al'amin. Tun ranar da aka haife shi, rayuwa ta nuna masa fuskarta ta ƙalubale. An haifi Al'amin da naƙasa a ƙafafunsa, wanda hakan ya sa ya kasa tafiya kamar sauran yara. A wannan ƙauye, mutane da yawa suna kallon naƙasa a matsayin ƙarshen rayuwa, amma mahaifiyar Al'amin, Malama, ta kasance mace mai yaƙini. Yayin da Al'amin yake girma, ya fuskanci tsangwama daga abokansa, wato tsaransa. A duk lokacin da yara suke wasan ƙwallo ko tsalle-tsalle, Al'amin yana zaune ne a gefe, yana kallon su da idanu masu cike da sha'awa amma kuma cike da damuwa. Akwai lokutan da kuka yakan zama abokinsa na dare, yana tambayar kansa me ya sa shi ya bambanta? Sai dai, maimakon ya karaya, Al'amin ya mayar da hankalinsa ga karatunsa da kuma fasahar zane. Ya gano cewa duk da ba shi da ƙarfin ƙafa, yana da ƙarfin tunani da kuma basirar hannu. Ya fara zana hotunan sararin samaniya, jiragen sama da manyan birane waɗanda bai taɓa gani ba. Lokacin da Al'amin yake ɗan shekara 15, babban bango da yake jingina da shi ya ruguje, mahaifinsa ya rasu. Rayuwa ta ƙara tsananta, abinci ya yi ƙaranci, kuma maganar zuwa makaranta ta fara zama wata matsala. Mutane da yawa sun shawarci mahaifiyarsa da ta tura shi kan titi domin ya fara bara, tunda dai shi naƙasasshe ne. Amma Al'amin ya ce, "Inna, ba zan taɓa miƙa hannuna ga wani ba don neman abin sadaka, yayin da nake da ƙwaƙwalwar da zan iya ƙirar wani abu." Ya fara amfani da tsofaffin kwanon gwangwani da robobi don ƙera motocin wasan yara da kuma agogon bango, yana sayarwa a kasuwar ƙauyen domin ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Bayan ya kammala sakandare da sakamako mai kyau, Al'amin ya sami gurbin karatu a jami'a a babban birnin ƙasar don karantar fannin injiniya, wato engineering. Ranar da zai tafi, kowa a ƙauyen ya yi mamaki. Da yawa sun ce ba zai iya jure wahalar birni ba. A birni, Al'amin ya fuskanci wani sabon ƙalubale. Rashin kuɗi da kuma yanayin sufuri ga mai buƙata ta musamman sun kusan sa shi ya karaya. Akwai kwanakin da yake kwana da yunwa, akwai kwanakin da yake tafiya mai nisa da keken guragu domin ya isa aji. Amma a duk lokacin da ya ji zai daina, sai ya tuna da fuskar mahaifiyarsa da kuma yadda take sa ran ganin nasararsa. Bayan shekaru 5 na jajircewa, Al'amin ya kammala karatunsa a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a fanninsa. Wani babban kamfanin ƙera jiragen sama na ƙasa da ƙasa ya ga irin fasahar da yake da ita wajen ƙira, nan take suka ba shi aiki. Ba kawai ya zama injiniya ba, Al'amin ya ƙirƙiri wani nau'in keken guragu mai amfani da hasken rana da kuma basirar na'ura AI, wato Artificial Intelligence, wanda yake taimakawa mutane masu buƙata ta musamman yin zirga-zirga cikin sauƙi. Bayan wasu shekaru, Al'amin ya koma ƙauyen Dutsen Kura, amma ba a matsayin yaron nan mai neman taimako ba, sai dai a matsayin babban mutum wanda ya gina makaranta, asibiti da kuma cibiyar horar da matasa sana'o'in hannu. A ranar buɗe cibiyar, Al'amin ya tsaya a gaban dubban mutane ya ce, "Ba naƙasar jiki ke hana mutum nasara ba, sai dai naƙasar tunani. Idan zuciyarka tana da lafiya kuma kana da imani ga Allah da kanka, babu dutsen da ba za ka iya hawa ba." To jama'a, ga dai shi kun ji labarin Al'amin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.